Musa,
Eh?
Ƙasar nan fa gaskiya ta shiga wani yanayi. Ka samu yara jahilai waɗanda Fatiha ma ba su iya karantawa ba, amma sun mallaki manya-manyan bindigu waɗanda sun mafi na sojojinmu. Suna shiga ƙauyuka su kashe wanda suka ga dama, su kama wanda suka ga dama, su yi lalata da mata, su ƙona gidaje da dukiyoyin wanda suka ga dama, su kori wanda suka ga dama da garinsa. Yanzu dan Allah wannan abu ya zami da shi fi sabilillah, wannan ba ƙaramin masifa ba ce.
'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers, to da malaman bida'a a gari gara 'yan bindiga a gari.
Taɓijan, malam, gyara zama, gyara zama, bayani za ka yi yadda ya kamata. Waɗanda za su zo su kashe mutane, su lalata gari, su kori gari, su tada gari gaba ɗaya.
Da 'yan bida'a a gari, wallahi gara 'yan bindiga a gari.
Wannan dai kawai dai son zuciyarka ka faɗa. Mu dai talakawa muna roƙon gwamnati don Allah a sai makaman da suka dace a ba sojojin nan su yaƙi waɗannan azzaluman mutane, ƙasarmu ta zauna lafiya. In ma Bola Tinubu ya kasa, to fa ya sani 2027 ba wanda za mu dangwala ma ƙuri'anmu sai wanda ya mana alƙawarin zai sai ma sojojinmu makaman ƙare dangi waɗanda za su ƙarar da waɗannan 'yan ta'adda, ƙasarmu ta zauna lafiya.
In kuka zaɓi ɗan siyasan da zai ƙara sayo makamai don a murƙushe mutanen daji, kun halaka kanku. Don ba za ku iya ba.
Ba za mu iya ba kuma?
Ba za ku iya ba.
To ai dama ba da iyawanmu muka dogara ba, Allah muke roƙo ya bamu nasara.
Allah ma ba zai ba ku nasara ba.
Shi Allah ne ya gaya maka ba zai bamu nasara ba? Jira, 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 jira. Wai menene abin tada hankali ne a cikin wannan lamari?
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji.
Eh?
Mutanenmu a cikin daji.
Aha, abin da zaka gaya min kenan, mayaƙanku ne. Ka ce shi yasa kuke tada hankali an ce za a yaƙe su da makaman ƙare dangi.
Shine kawai.
To yanzu dai kenan a basu su ci gaba da abin da suka ga dama a ƙasar nan?
Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu.
To so nawa ana zaman sulhu da su kuma amma su ci amana su saba sulhu. Uban Asama'u, wai ya kuke da mutanen nan ne? Ni fa na sa alamar tambaya gaskiya, saboda na ji mutanenku suna ta maganganu waɗanda akwai alaman ya kamata a tuhume su. Yanzu alal misali, ka saurari abin da Giro Argungu ya faɗa, ka ji abin da ya faɗa.
Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗinnan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san macen. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Hanan zato ka kai gamu.
Kuma dama ka ga kwanakin baya akwai odiyon ka da muka ji kana cewa 'yan uwanku ne. Bari in kunna maka.
Jesus.
Su abinda sun kace jama'atu ahlus sunna lidda a wal jihadi. Jama'a ne na ahlus sunna, kaga ƴan uwanmu ne. Don mu ahlus sunna ne. Don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne. Ahlus sunna.
To, ka dai ji. Wannan a mun ɗauka dai ko AI ne aka je aka haɗa wani mai irin muryar ka ne kawai ya yi maka sharri. To, amma yau dai ga ni ga ka, ba wai audio ba. Da Allah yaya menene alaƙan ku da mutanen nan? Gaskiya muna cikin kokwanto.
Na maimaita, ɗan Boko Haram nake. Na maimaita, a zo gani akan men.
Ko ba ya kanta annan ba?